كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da Umda, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina ma 'yan uwa musulmai barka da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1438 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya daidai da 27 ga watan 5 shekara ta 2014 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na shekara-shekara. Kamar yadda aka saba, idan wannan wata mai albarka ya kama, to akan dakatar da karatuttuka sai a shagaltu da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fassara shi, saboda alaƙar da ke da akwai mai ƙarfi tsakanin watan da kuma Alƙur'ani. To wannan shekarar ma ga shi Allah da ikonsa da ƙaddarawarsa da nufinsa ya sake raya mu da ranmu da kuma lafiyarmu, mun ga wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala yadda muka ga farkonsa ya sa muka ƙarshensa lafiya, ya ba mu ikon kiyaye haƙoƙin wannan wata da kuma kulawa da dukkan ayyuka na ibada. Sannan kuma idan mun yi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su zama karɓaɓɓu a wurinsa, ya sa muna daga cikin bayansa wanda za su dace a wannan wata da rahama da gafara da kuma jin kai da 'yantawa daga wuta zuwa aljanna daga wajen Ubangiji ta'ala. A lalle ya zama wajibi gode ma Allah, domin akwai 'yan uwa da yawa wanda suna da buri da fatan su ga wannan lokaci, amma ajalinsa ya cin musu, yanzu suna kwance a cikin kaburburansu. Waɗansu kuma Allah ya jarabce su da ciwo, suna kwance a gadajen asibiti ko a cikin gidaje babu lafiya.
Ba za su iya azumin ba. To mu kuma gashi Allah ya raya mu, ya ba mu ran, ya ba mu lafiya, don haka ya zama wajibi mu gode ma Allah. Sannan yan uwa musulmai, kewayewar wannan azumin to wani ishara ne fa daga wajen Allah cewa kwanakinmu suna ƙara raguwa, domin a cikin shekarun da aka rubuta maka, to yanzu ɗaya daga cikin shekarun nan ta faɗi, don ka cika shekara daga wancan Ramadanin zuwa yanzu, wanda wannan yana nuna cewa muna ƙara matsawa kusa da kabarinmu. To ya zama wajibi mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu dage wajen neman kusanci zuwa ga Allah don neman yardar Ubangiji a cikin wannan wata mai albarka. To idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata mun aje karatu a cikin Suratul Ɗaha, wanda Suratul Ɗaha makiya ce, sura ce 'yan Makka, kuma tana da ayoyi 235, wanda a cikin waɗannan ayoyi 235 mun karanta ayoyi ɗaya har aya 104. A nan muka tsaya a shekarar da ta wuce. Da haka a yau za mu tashi a cikin aya ta 105 a cikin Suratu Ɗaha. Idan ba a manta ba kuma, abin da sura take so ta karantar da mu shine inna dinallahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne, la mushaqqata fawqa taqati fihi, ba a tilasta ma musulmi yin wani abu wanda yafi ƙarfinsa a cikin addinin musulunci. Wal maqsud ittiba'ul ma'murat wa sinabin nawahi bi qadri taqa. Da haka a takeice manufar wannan sura shine ta karantar da mu bin al'amuran da aka umarce mu da yin su da kuma nisantar hane-hanen da aka yi mana gwargwadon ƙarfin kowa. Wannan shine a taƙaice babban saƙo wanda ke cikin wannan sura mai albarka. Sannan wannan sura ta tattaro ƙisoshi, musamman ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, da kuma yadda suka yi mubara tsakanin Musa, Annabi Musa da 'yan sihiri, da yadda Allah mai girma da ɗauka ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa, da kuma yadda Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Sannan sura ta ba mu labarin Musa as-Samiri da kuma abin da ya aikata na yin ɗan maraƙi da gold, ya kira mutane zuwa ga bautarsa bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi munajati da ubangijinsa. A ƙarshe abin da ya rage mana, sura za ta ambata mana ƙissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam a taƙaice, da abin da Annabi Adam ya na kuskure na cin itaciya bayan Allah ta'ala ya hana cin itaciya ɗin nan. Sannan sura ta ambata mana a tsakanin waɗannan ƙisoshi tabbatar da tashin alkiyama da kuma yadda al'amarin kiyama zai kasance da halayen alkiyama ɗin, da kuma abin da zai rigayi kiyama ɗin na alhawadis da kuma al'ahwal. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da sura ta ambata mana a baya. Idan ba a manta ba, ko kuma daidai inda muka tsaya a karatu ɗin, mun tsaya daidai inda Ubangiji ta'ala yake magana akan alkiyama ɗin, musamman halin da mutane za su samu kansu a alkiyama ɗin. Kamar da na ce, za mu tashi a aya ta 105 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana jagora a cikin wannan karatu da za mu ya azama akan abin da yake daidai, ya ba mu ikon fassara ayoyin nan daidai da manufarsa, daidai da nufinsa, ya Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga yin kuskure. Idan an samu kuskuren, muna roƙon Allah ta'ala ya haskaka mana mu gane kuskure ne, kuma ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon sauraron wannan karatu, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji a cikinsa na daidai. Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال قل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا تروا فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
Wa yas'alunaka anil jibal, ya kai annabi, suna tambayar ka game da duwatsu, kaifa takunu yawmal qiyama, su duwatsu ya za a yi da su ranar alkiyama. Mun yi bayani dama sura tana magana akan tashin alkiyama a wani gefe nata. To a nan kafirai ne wai suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ga girman duwatsu, cewa to idan kiyama ta zo su waɗannan duwatsun ya za a yi da su? Kusan duniya cike take da duwatsu, inda ka tafi za ga dutse, wani mai girma ƙwarai da gaske, wani matsakaici, wani kuma ɗan ƙarami. Akwai dutsen da in ka hangai iyakar ganin ka baka ganin ƙarshensa. Waɗannan duwatsu Ubangiji ta'ala ya ambata mana amfaninsu ga ita duniya ɗin. Su ne suke kafa da duniya ɗin, suke riƙe da duniya, ba ta yin rawa ko ta ɓaɓɓalle ta rufe da mutane. To waɗannan duwatsu idan ƙiyama ta zo, yaya Ubangiji ta'ala zai yi da su? Shi ne kafirai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka anil jibali, game da duwatsu, ya za su kasance ranar alkiyama. Faƙul lahu, Allah ya ce wa manzansa to ka ce musu, ka ba su amsa, yansifuha rabbi nasfa, ka ce su waɗannan duwatsun Ubangiji ta'ala zai sheƙe su, za a mayar da su gari, sai a sheƙe su nasfan, sheƙewa, shikenan su bi iska, shikenan sun zama tarihi, sun zama khabar kana, an gaba da su kuma. To wannan shine makomar duwatsu ranar alkiyama. Wannan ya su ba za a yi musu hisabi ba, domin su ba mukallafai ba ne ba, Allah bai kallafa musu yin wata ibada ba. Da haka idan kiyama ta yi, kawai za a mayar da su gari ne, sai a sheƙe su su bi iska, shikenan. Duk wani dutse da ka sani tun daga nan gida har na waje, ƙananan duwatsu da ka sani da manya, ƙanana irin su wannan, irin su dutsen Zuba ɗin nan, Zuma Rock, ga yanan za ka tafi Abuja, ka katon dutse ne. Nan kusa-kusa in ka je Funtuwa kila za ka ga dutsen Funtuwa da dai sauran duwatsu ga su nan. To har ka tafi ƙasashen waje, irin manyan duwatsun nan, irin su Kilimanjaro, irin su Mount Everest da sauransu. To duk irin waɗannan, duk waɗannan duwatsun ranar alkiyama kawai Ubangiji ta'ala zai ɓalle su ne, sai a sheƙe su, a markaɗe su koma gari, kawai a sheƙe su, shikenan sun gama, sun zama tarihi kuma. Haka Allah ta'ala zai mayar da su ranar alkiyama. Wannan yana nuna mana ƙarfin ikon Ubangiji ta'ala. Ubangiji ta'ala wanda zai ma dutse haka, to ka san lalle yana da iko akan komai. Allah ta'ala mai iko ne akan komai. To bayan an sheƙe su, an ɓaɓɓago su, an sheƙe su, Allah ta'ala ce fa yazaruha qa'an safsafa, sai a bar wannan gurbin inda da dutsen yake. Fa yazaruha, haɗin nan lamirin yana koma ga gurbi inda dutsen yake, inda aka ɓalla dutsen aka cire shi, to wurin sai ga ya koma ƙa'an, sai ya koma kamar wata ƙasa ta faƙo, safsafan, wadda take level, wadda ta yi level, wadda take a shafe, ba rami ba tudu. Haka Allah ta'ala ya ce wurin za ga ya koma kamar wata faƙo haka, sannan kuma wurin za ga ya yi ainihin level, shine safsafan ay mustawiyan, ya daidaita. La tara fiha iwajan, Allah ya ce ba za ga karkata ba a cikin wannan wurin, inda aka cire dutsen ba za ga wata karkata ba, ba za ga wurin ya karkace ba. Wala amtan, sannan ba za ga tudu ba, wani wuri ya yi tudu, wani wuri ya yi ƙasa, kawai za ga wurin ya yi level da ƙasa kamar ba a taɓa yin dutse wurin ba. Haka Allah ta'ala zai mayar da wurin da aka cire waɗannan duwatsu ranar alkiyama. Allah ya shirye da mu. Bayan nan sai Allah ya ce mai yawma izin.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah ta'ala ya ce yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Yawma idin, a wannan yinin, ayyawmal qiyamati, ranar alkiyama ɗin nan, ranar da za a sheke duwatsu ɗin nan, to a wannan ranar yattabi'una da'iya ay annasu ba'da alqiyami min alqubur, mutane bayan sun fito daga cikin kaburbura, to za su dinga bin wani mai kira. Allah ta'ala zai sanya wani mutum yana zai sanya wani mala'ika yana kiran mutane. So da mutane sun fito daga cikin kabari sai su ji sautin wannan mai kira ɗin nan, sai su yi wurin da yake.
Shine Allah ta'ala ke cewa a wannan ranar mutane za su dinga jin sautin wani mai kira sai suna bin shi. Shine yawma idin, a wannan ranar, yattabi'una da'iya, za su karɓa kiran mai kira, ilal mahshar, wanda yake kiran mutane zuwa ga wurin da za a yi tashin alkiyama, inda za a yi hisabi, bi sautihi, da sautinsa. Wakila alqa'il huwa Israfil. Wakila, waɗansu malamai sun ce alƙa'il wanda zai wannan magana yana kira ɗin da shine mala'ika Israfil. Ya ƙulu, zai dinga cewa halummu ila ardin Rahman, ku taho zuwa ga Ubangiji mai rahama don yi muku hisabi. To sai mutane su dinga binsa, sai a dinga binsa. Da ka fito daga cikin kabari sai ka ji wannan kiran, kawai sai ka bi wannan kiran. Allah ya ce la iwaja lahu, a wannan ranar babu wani wanda zai iya kaucewa ya ce shi ba zai bi wannan mai kiran ba. Kowa shi zai bi, babu wani wanda zai ce shi zai yi tawaye. Kun ga wannan kira ne na Ubangiji, ya yi kama da kiran da aka yi a nan duniya. Kun ga a nan duniya Allah ya aiko annabawa, annabawan nan ne suke suna kira zuwa ga Allah ne, amma an karɓa musu, waɗansu sun karɓa, waɗansu sun ƙi karɓawa. To kiran lahira shi idan Allah ya aiko mai kiran ya kira, to mutum ba zai iya ƙin karɓawa ba, dole sai kowa ya karɓa. Sai dai karɓawar shi a can duniya, a can lahira ba za ta yi amfani ga wanda a nan duniya bai karɓa kiran Allah ba. Da haka za a bi wannan mai kira a dinga bin sa, zai ja mutane zuwa ga wurin da za a yi tashin duniya. Sai ya ja mutane zuwa wurin da za a yi, shine mahashar, wurin da za a yi tashin alkiyama. Wani malami Muhammad al-Qurazi, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yana cewa yusharullahu an-nasa yawmal qiyama fi zulmatin. Ya ce a yake cewa a lokacin da za a tayar da mutane daga cikin kaburbura ɗin nan, za a tayar da mutane ne cikin duhu, don ba rana ba wata ba taurari, duk wani sinadari wanda zai ba da haske babu shi. Dumbin mutane za su fito daga cikin kaburburansu. Kun san lokacin da mutane suna cikin kaburbura, Allah zai umarci mala'ika Israfil ya busa rai, ya busa ƙaho kai. To sai ya busa wannan ƙahon. To wannan ƙahon shi zai mayar da rayuka jikin mutane, sai ga mutane suna bullowa daga cikin kaburburansu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wani wuri a cikin Alƙur'ani, kamar irin shinge ƙwaron nan yana fitowa daga cikin rami idan an yi ruwa. Haka za ga mutane ɗaya saman ɗaya suna ta fitowa daga cikin kaburbura. To da an fito ɗin nan, Muhammad al-Qurazi ya ce sai mutane su ga wurin duniya ta yi dunɗum, ba ka iya ganin gaban ka ba saboda duhu, saboda ba wani sinadari wanda zai iya baka haske a wannan lokacin. To idan mutane suka ga haka sai su ruɗe, su rasa ina za a tafi. To idan suka ruɗe suka rasa inda za a tafi, wa yunadi munadiyan, sai wannan mai, sai Allah ya turo wannan mai kiran yana cewa ku taho nan, ku taho nan a ta wurin hisabi, ku taho, yana kiran mutane. To sai mutane su dinga yin inda sautin yake, sai mutane su dinga yin inda wannan sautin yake, sai mutane su dinga bin wannan sautin har sai ya je da su wurin da za a tattaru, inda Allah ta'ala zai zo ya ma kowa hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, Allah ya sanya mu cikin su, dan wuta kuma ya tafi wuta, Allah ya tsare mu. Shine ya ce shine ma'anar yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja lahu. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan ayar, cewa a wannan ranar mutane za su bi wani mai kira kuma ba za su iya kauce ma wannan mai kiran ba. To lokacin da suke bin wannan mai kiran, wa khasha'atil aswat, a wannan lokacin mutane sun yi shiru tsit kake ji ba magana. Shine wa khasha'ati zukata, al aswat sautukan mutane sun natsu, ai sakarar sun yi shiru, baka jin kowa na magana, kawai ana bin wannan mai kiran ne, shi kadai ke magana yana cewa ku taho, ku taho, ku taho. Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa. A wannan lokacin ba za ka ji komai ba, ba za ka ji magana ba, ba za ka ji tari ba, ba za ka ji gyaran murya ba, ba za ka ji wani surutu ba. Kawai abin da za ka ji shi ne hamsa. Mai hamsa? Shi ne sautin aqdam, shi ne ƙaran tafiya da ƙafafuwa. Mutu sai dai kawai ka dinga jin tap tap tap, kawai abin da za ka dinga ji kenan ana tafiya wurin da za a je a tsaya, Allah ta'ala ya zo ya hisabi. To wannan shi ne haƙiƙanin ranar alkiyama. Allah ya shirya da mu, kuma Allah sa mu tashi da imani a wannan lokacin. Dan duk wanda ya tashi bai da imani wannan wurin ya gama halaka, ya gama halakacci. To haka za a dinga tafiya ba a surutu Har a je wurin da za a zo a tsaya, Allah ta'ala ya zo ya kowa hisabi. To akwai waɗansu 'yan rigima wanda suke ganin a wannan ranar suna da ta cewa Allah mai girma da ɗaukaka yau da a wannan ranar ba wani mai iko sai shi kaɗai. La mulkul yau, babu la mulkal yau illa lillah. Ba wani mulki, ba wani mai mulki a wannan ranar sai Allah subhanahu wataala. To amma waɗansu sai ka ji suna cewa ai su za su ceto ranar alkiyama, su za su zo da babban riga mai babban aljihu wanda kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, za su dinga ɗaukar magoya bayansu suna smuggling ɗinsu suna shigar da su aljanna da sunan ceto. To a aya ta gaba sai Ubangiji ta'ala zai tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya ceto ranar alkiyama sai da izinin Allah. Kuma ba in Allah ya ba da izinin ya ce wani ka yi ceto, kuma sai ya yarda da wanda za ka ceto. Allah ya ce mi yau mai izin la tanfa'u.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yau mai izin, a wannan ranar, la tanfa'u shafa'atu ahadan, ceto ba zai amfani kowa ba, ba wani wanda ceto zai amfane shi. Allah ce illa man azina lahu Rahman, sai fa wanda Allah mai girma da ɗaukaka mai rahama ya ba da izini an yashfa'a lahu, cewa a ceto shi. Sai wanda Allah ya ba da izini ya ce a ceto shi. Su don haka kaga tabbas alƙur'ani ya tabbatar mana za a yi ceto, hadisan manzan Allah duk sun tabbatar da ceto. To amma abin da za mu gane a wurin ceto ranar alkiyama, shi wanda aka ba fawa ya yi ceto ba kawai zai zo ce wani ɗan gidanmu ba ne ba, taho mutai, wani ɗan makwabciya ne zo mutai, wani wurin aikin mu guda taho mutai, wani jam'iyyar mu guda zo mutai, ba haka ba ne ba. A illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya bashi izini cewa a ceto shi, wa radiya lahu qawlan, kuma Allah ya yarda da wata magana da ta fita daga wurinsa. Me maganan nan? Bi an yaqulu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi idza kana min hadhihi al-umma. Dole sai wanda yayi da yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon sa ne. Sai wanda yayi imani kenan, shine wanda za a ceta. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani sun tabbatar da ceto. Menene ceto? Abinda ake nufi da ceto shine wani ya ma Allah laifi, ya cancanci a tura shi wutar jahannama, to sai wani ya zo ya cece shi, ya hana ko ya cece shi yadda Ubangiji ta'ala ba zai tura shi wuta ba saboda ceton da wannan ya, sai a ce ya zo ya tafi aljanna. Shi ne ceto. Kamar a nan duniya ne a kama wani mutum, 'yan sanda su kama ya tsare shi, wani daga gida kawai sai rubuta note, sai ce ka je ka kai ma DPO. Da DPO ya gani kawai sai ce kusa kai, ceto ne, amma na duniya ne wannan, na duniya ne wannan. To shi ceton lahira shi ne wani ɗan wuta ne, kawai sai a ce wani ka ceto shi, sai ya zo ya ce na ceto shi ya tafi aljanna, sai ya ce ya tafi aljanna. To irin wannan ceto hadisai da dama sun tabbatar da shi, haka ayoyin Alkur'ani. Daga cikin ayoyin Alkur'ani, bayan wannan ayar da muka karanta, wannan ayar tana tabbatar da ceto. To bayan ita a cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa man dalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne ya isa ya ceto a wajen Allah illa bi iznihi, in ba da izinin Allah ba? Kaga wannan ayar sai ta nuna, sai ta zo mana da wani sharadi na ceto, shine shi wanda zai yi ceton sai Allah ya bashi izini. Da haka ba da an tashi filin kiyama ba ne ba kawai mutane za su kama ceto. Manzon Allah zai ceto, amma shi kansu manzon Allah sai Allah ya bashi izini. Sannan a wani wuri a cikin Alqur'ani Allah yana cewa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda wala yashfa'una illa liman irtada. Sannan ya ce yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Duk magana ceto ne. To ceto kala kala ne. Akwai babban ceto Wanda wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai zai yi wannan ceton. Shine babban ceto. Shine idan aka zo aka tsaya mahashar, mun ce idan an fito daga kabari mai kira zai dinga kira yana cewa ku taho, ku taho. To idan ya ga mutane wannan filin na hisabi, tafiya zai yi. To sai a bar mutane nan wurin kawai tsaye, mutane su gaji su ƙosa, a zo a sallame su. Wani ƙaune yana cewa sai an yi shekara 40 ana tsaye, ba a ce ma mutane komai ba. To kaga wannan tsayuwar da za a yi, idan mutane suka gaji sai a ce to jama'a mun zo mu tsaye wurin da ya kamata a yi wani abu, a samu wani ya je ya roƙi Allah ta'ala ya zo ya hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi. To mutane suna shawara sai a ce to a tafi wurin annabi Adam, ai shine babanmu. Sai a kama hanya a filin na ta neman annabi Adam, sai an gano shi, a zuwa ce to kai ne babanmu, ka je ka yi mana ceto wajen Allah, ka roƙi Allah ya zo ya mana ceto, ya zo ya mana hisabi. Sai annabi Adam ya ce a'a, ni ma ta kaina nake yi yau, ni ma ta kaina nake, ni ne fa aka ce kar in ci itaciya, na zo na ci itaciyan nan, kuma yanzu ni sai in je in kai kaina wajen Allah in ce ina son a zo a ceto, a zo a tallan mutane, ce nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, ta kaina nake. Wannan kawai ya ishi dan adam tashin hankali. Idan annabin Allah Adam zai ce yana ta kansa a wannan filin kiyama, ma haluna, me zai kasance halina da kuma halinka a wannan lokacin? So bayan annabi Adam ya ce ba zai iya ba, zai ce amma ina ba ku shawara ku tafi wajen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai a zo wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ce a'a, ba na iyawa, ni ma ta kaina nake yi, ni ne na yi addu'a Allah ya halakar da duniya gaba ɗaya, ina ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai kuma a tafi wajen Annabi Ibrahim, a zo a ce masa a taimaka a je a roƙi Allah ya yi ceto. Annabi Ibrahim ya ce ni ma ba na iyawa, ta kaina nake yi, amma ku je wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A ta wajen Annabi Musa shi ba ya ce bai iyawa, sai ya ce amma ina ba ku shawara ku tafi wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ta wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ke da wannan ceton. Ana zuwa wurinsa, ya Rasulallah, ka taimaka ka je ka roƙi Allah ya zo hisabi. Sai ce to dama wannan ceton nawa ne, nawa ne, ni ke da wannan ceton. Sai ya tafi. Idan ya tafi wajen Ubangiji zai je sai ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ya ce masa miƙe Muhammad, sujjada ta ƙare, yau ranar sakamako ce, za a ba kowa sakamakon shi ne, amma sujjada ta ƙare. Me ya kawo ka? Faɗi abin da kake so a baka, roƙi abin da kake so a baka. Sai manzo Allah ya ce ya Allah, a zo a yi hisabi. Ce to shikenan, za a zo a hisabi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waji'a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, fa yawma idin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad, har zuwa ƙarshen sura din. Sai Allah ya taho cikin mala'iku sun yi sahu sahu mala'iku din, sai ya zo a hisabi. To kaga wannan shine babban ceto wanda manzon Allah shi kaɗai zai yi shi. To bayan shi akwai ƙananan ceto wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ceto ya ceto, idan ceto ya ceto, Allah mai girma da ɗaukaka zai ce mashi ya kai annabi Muhammad, akhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habatin min imani. Allah ya ce masa Muhammad, na baka dama, na baka izini, tafi wutar jahannama, je ka shiga. Duk wanda ya gani a wuta yana da imani daidai da ƙwarar zarra, ka ciro shi, ka cece shi, ka ciro shi daga wannan wutar. Sai manzon Allah ya shiga, ya talalibe, ya jawo, ya kawo, ya kamo mutane masu imani, ya fiddo, ya fiddo, sai ya fito da su daga wuta, sai ya kai su aljanna. Sai Allah ce ƙara komawa, duk wanda ya gani mai imani rabin wanda ka ciro yanzu su ma ka ciro su. Kaga ceton manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sanya mu cikin ceton manzan Allah. To yanzu duk ga ceton manzan Allah, wai kai sai ka ce baka son na manzan Allah, kana jiran wani ya zo ya cece ka. E ko da wani din yana ceto, a gara manzan Allah ya cece ko yadda ko aljanna kashin ka dinga cewa ni dai manzan Allah ya ceto ni, ya yi a ce in ya sai ceto ka, in ba na yi kenan. Allah ya shirye da mu. To kaga wannan ceton da manzan Allah zai kenan. Sannan akwai ceto wanda waɗansu ibadu daga cikin ibadun da muke za su, Kama alƙur'ani ɗin nan yana ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alƙur'ani zai zo ya ceci mai karanta shi, sai zo tsaya gaban Allah shi alƙur'ani. Wannan yana daga cikin ilimin gaibi. Kai abin da ake so kawai ka yadda ya alƙur'anin ya zai yi, littafi ne zai gunguro ya zo wajen Allah, a wata siffa ta ɗan adam za a yi masa siffa ta mala'ika, a'a duk wannan ba a gaya mana ba. Manzo Allah dai ya ce kawai alƙur'ani zai zo sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, wannan bawan naka yana karanta ni a duniya, baya bacci, yana ta karatu na, manzo Allah ina son ka bani ceton shi. Sai Allah ya ce alƙur'ani na baka ceton shi, sai alƙur'ani ya kai wannan mutum aljanna. Haka azumi ma yana ceto. To bayan ceto na waɗansu ibadu, to kuma bayan Allah su ma za su yi ceto, amma kamar yadda muka ce sai Allah ya ba da izini, Allah ya ce wa kai ceto. To idan Allah ya ce wa da yi ceto, to kuma Allah shi zai faɗa ma mutumin nan ka ceto wane da wane da wane, to sai ya ce ya ceto su, sai ya tafi da su aljanna. Yara ƙanana waɗanda suka mutu ba su balaga ba za su ceto, amma su iyayensu za su ceta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan yara wanda ba su balaga ba duka aka tattara su, sai Allah ce musu ku ku shiga aljanna, sai su kama hanyar tafiya aljanna, har sai sun je bakin gidan aljanna sai su dawo. Sai Allah ce musu ya kuka dawo? Sai su yi Allah ka ce mu tafi aljanna, mu ba mu ga iyayenmu ba. Sai Allah ce kowa je ya kamo iyayen shi sai aljanna. Sai su ce kowa ya kamo iyayen shi sai ya zo ya ce da su aljanna. Kaga wannan ceto na yaya kenan. To akwai wannan ceton. To haka dai Allah ta'ala ya tabbatar da wannan ceto. To amma ceton sai wanda Allah ya yarda za a ceta, kuma sai Allah ya ba da izini. Akwai ceto na ƙarya wanda bai tabbata ba, shi da duk wanda bai zo ce zai yi ceto ko da Allah bai ba shi izini ba, kuma zai ceto wanda yake so, to wannan ceton ƙarya ne, ba mai iya wannan ceton. Shi ne kamar ceton da 'yan Tijjaniya suke cewa shehunsu Shehu Tijjani zai yi, sun cewa yana da babbar riga a filin kiyama, babbar riga tana da aljihu 70,000, kuma kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, sai ya dinga ɗaukar 'yan Tijjaniya yana ɗurawa ciki, sai yana zuwa yana kai su aljanna yana zazzagewa. Ƙarya ne wannan. Don ba wanda ya tsaya ce zai shiga babbar riga wani, to an gama da shi. Sai ya je ga wanda yake cewa yana da babbar riga ko riga bai da ita, to ta yana zai saka shi. 'Yan shi'a suka ce Fatima za ta yi ceto. Idan aka tashi filin kiyama sai Ubangiji ta'ala ce masu Fatima tafi aljanna, sai ta tafi aljanna sai ta dawo ta ɗaɗɗaure. Sai Allah ce Fatima yake ɗaurewa ne, me matsalarki? Sai ta ce to Allah ka ce in tafi aljanna, ni kuma ina da masoya da yawa a duniya, ban san halin da suke ciki ba. Allah ce ba matsala, je ki ɗauko duk wani masoyinki ki ce ya tafi aljanna. To sai ta zo ta tattaro masoyanta gaba ɗaya sai tafi aljanna. Su masoyan nata, masoyan Fatima, yanzu ba ita Fatima ba, masoyan Fatima ɗin su ba sai su ɗaure. Sai Allah ce to ku masoya Fatima an ce ku tafi aljanna kuma kun ɗaure, me yake faruwa? Sai ce ya Ubangiji ka ce mu tafi aljanna mu banda masoyanmu. Sai ce kuma ku je ku taho da masoyanku. Kaga hawa na biyu kenan ko? To su ma sai sun taho sai su ɗaure. Ya ku masoyan masoya Fatima, me ya matsalar ku? Sai ce an ce mu tafi aljanna banda masoyanmu, kuma ku je ku taho da masoyanku. Wannan tatsin da ya ce ƙarya ne. To aljanna tashar mota ce da za a dinga shiga haka? To irin waɗannan cetuttukan duk ba su inganta ba. Ba wannan ceton. Ceton da ya inganta shine Allah ne zai ce wane yi ceto, kuma Allah ne zai ce ka ceto wane da wane. Shine ma'anar wannan kalma. Wannan ayar tana fa'idantar da mu cewa fa fasikai za su iya samun ceton Allah, za su iya samun ceto. Domin an yi saɓani tsakanin malamai, shin ceto zai shafi fasikai ko sai salihan mutane? To sai malamai suka kafa hujja da wannan, suka ce ai sharaɗin da Allah ya sanya cewa waradiya lahu qawlan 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 wahidan shine mi la ilaha illallah. Fasiki kuma ya da la ilaha illallah, ko ba haka ba? Da haka har fasikai za su iya samun ceton Ubangiji ta hannun wani daga cikin bayansa idan Allah ya ba su izini. Allah ka sanya mu ƙarƙashin ceton manzon Allah. Allah ya ce mai gaba.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ta'ala ya ce ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilman. Ya'lamu ma bayna aydihim, Allah ya san abin da ke gaban mutane, min umuril akhirati, na al'amarin lahira. Duk abin da zaka fuskanta tun daga lokacin da zaka mutu har ka shiga kabari, har ka fito daga kabari, har zuwa tsayawa filin kiyama, a Allah ya san wannan gaba ɗaya. Wa ma khalfahum, Allah ya san abin da suka baro baya, min umuri duniya, al'amarin duniya kuma Allah ba abin da bai sani ba. Da haka Allah yana da sananne, yana da cikakken ilimin ɗan adam kowaye shi a da da yanzu da kuma nan gaba. Amma su ‘yan adam wala yuhiduna bihi ilman, ba sa iya kewaye al'amarin Ubangiji da iliminsu. Ba komai muka sani ba game da Allah. Ai hum la ya'lamuna jami'a ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ba mu san abin da ke gaban mu ba, ba mu san abin da ke baya ba. Wa min babi aula ghairi zalika. To abin da ya fi cancanta kuma a ce mu sani ba wanda ba wani, in baka san abin da za ka yi gobe ba, to ya fi cancanta a ce baka san abin da wani zai yi gobe ba. Kai yanzu baka san abin da za ka yi gobe ba, to a ce baka san abin da wani zai bi gobe shi ya fi cancanta, ko ba haka ba? Duk duniya yanzu ba wanda zai ce ma gobe zan yi kaza, wala babu shi. Sai dai ce na shirya zan yi kaza, amma abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba, Allah kaɗai san wannan. Yanzu gobe kana iya cewa gobe in Allah ya kai mu zan je Kano. Duk shirye-shiryen da za ka yi, ka ɗauki matakai na tafiya Kano, sai goben ta sai ga abin ya ƙi ba. Sau nawa za a zo yin kaza sai a ce an fasa, an ɗaga saboda kaza saboda kaza. To kaga ɗan adam bai san komai ba game da al'amarin Ubangiji, bai san komai ba game da al'amarin kansa. Don haka ba abin da ya fi cancanta ga ɗan adam illa taslima li amrihi ta'ala, kawai miƙa al'amarinsa ga Allah, ya sakankance, ya sakan ma Allah kayansa, kare ja da Allah ta'ala. Saboda shi bai da ilimin komai, bai san komai ba. Wannan ilimi daga mutane suna fankama da shi ba bakin komai yake ba a wajen ilimin Allah ta'ala. Allah ya ce mi gaba, wa indahu
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah ta'ala ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Allah ta'ala ya ce wa anatil wujuh ay khada'atil wujuh, a wannan ranar, ranar alkiyama kenan, fuskoki za su kaskanta lil hayyil qayyum, gaba ga Ubangiji ta'ala rayayye wanda yake tsayayye, ai Allahu shine Allah mai girman ɗauka. A wannan ranar duk fuskar da gani za ka ga ta koma kaskantacciya, saboda mai tana gaban Allah ta'ala. Duk yadda wani yake takama da izza da fankama a nan duniya, a wani lokacin da za ga fuskar za ga ya koma kaskantacce ba bakin komai ba, saboda mai yana gaban Ubangiji ta'ala ne. Shine wa anatil wujuh, a wannan ranar fuskoki za su zama kaskantattu lil hayyil qayyum, gaba ga Allah rayayye wanda yake tsayayye. Wa qad khaba, Allah ce to a wannan ranar fa tabbas haƙiƙa khaba ya taɓe yayi asara, man hamala zulman, duk wanda ya ɗauko zalunci a bayansa ya taho da shi wajen Allah, to wannan ya taɓe ya halaka. Me zulma a nan? Shine ashirk, wanda ya je ma Allah da shirka. Saboda ni inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Duk wanda ya je ma Allah da laifin shirka, Allah fi yafe masa. Amma duk wani laifi wanda ba na shirka ba, Allah mai girma da ɗauka yana yafe shi. Mutum ne ya kashe mutum, sai Allah ya yafe masa. Mutum ne ya yi zina, sai Allah ya yafe masa. Ya sha giya, Allah na iya yafe masa. Amma ya je ma Allah da shirka, to wannan fa ya halaka, ya halaka. Allah ya shirya da mu. Shi ya sanya ya zo a hadisi sahihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum waz-zulma, ya ce ina muku kashedi da zalunci, fa inna zulma zulumatin yawmal qiyama, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Da haka mu nisanci zalunci. Babba shine shirka da Allah. Duk abin da aka ce ma wannan shirka ne a cikin su, ka nisance shi. Allah ya kare mu daga shirka.
Sai Allah ya ce wa man ya'mal.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا حظما.
Wa man ya'mal min as-salihati, wanda kaudi yayi aiki kyakkyawa, adda'at, ayyuka na da'a, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani da Allah, khafu zulma zulman zulman, kar ya ce kar ya ji tsoron zalunci, bi ziyadatin fi sayyi'ati, kada ji tsoron za a ƙara mai yawan zunuban shi, wala hamdan, kar ya ji tsoron kuma za a tauye masa ladansa, ai bi naqsin min hasanatihi, kada ji tsoron za a tauye masa ladansa. Duk wanda ya san yayi aiki kyakkyawa, aiki na gari, kada ji tsoron komai a lahira, ba za a zalunce shi ba a ƙara mai mummuna aiki, ba za a zalunce shi ba a rage mai kyakkyawa aikin da ya aikata. Ranar lahira ba a zalunci, Allah ba azzalimi ba ne ba. Abinda ka aikata shi ne za a baka sakamakon shi. Da haka wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aiki kyakkyawa, aiki na ƙwarai, aiki karɓaɓɓe, al'amalu salih, aiki na ƙwarai, malamai suna cewa shine aikin da ya cika sharaɗai guda biyu zuwa uku. Sharaɗi na farko shine ya zamanto Allah ne ya ce a aikin, Allah ne ya ce a yi, ba ƙirƙiro aikin aka yi ba. Sharaɗi na biyu shine a samu taba'a, ya zamanto an yi koyi da manzan Allah a cikin aikin. Sai sharaɗi na uku shine a sami ikhlasi. Da aikin da ya samu waɗannan abubuwan guda uku ya zama al'amalin sali, ya zama aiki na gari. Duk wanda ya aikata irin wannan aikin, kada ji tsoron komai a lahira, ba za a rage masa ba, ba za a ƙara mai zunubansa ba, saboda adalci na Ubangiji. Na'am, ya Allah ce ga waƙa zalika.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ce waƙa zalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun aw yuhdithu lahum dhikra. Allah ce waƙa zalika, kuma kamar haka ne, anzalnahu, muka sabkar da shi, shi alqur'ani kenan, qur'anan arabiyyan, muka sabkar da shi alqur'ani a cikin harshen larabci, a cikin harshen larabci. Wai kamar yadda aka yi bayani za a yi kaza ranar alkiyama, za a yi kaza ranar alkiyama. Kun ga akwai buƙatar a aiko wa mutane wannan bayanin don su sani. To shi Allah yake cewa to kamar haka ne, saboda waɗancan abubuwan da aka faɗa baya don mutane su ji su san yadda alkiyama take, sai muka saukar da alƙur'ani, sai kuma muka zaɓi harshen larabci, sai muka saukar da shi a cikin harshen larabci. Da haka alƙur'ani balaraban littafi ne, da larabci aka saukar da shi. Ayoyi da dama sun nuna alƙur'ani da larabci aka saukar da shi. Wannan ayar tana daga ciki. Sannan yana daga ciki abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul shu'ara a aya ta 192 zuwa aya ta 195. Allah ke wa innahu latanzilu rabbil alamin, sai ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina, sai ce bilisanin arabiyyin mubin. An saukar da shi da harshe wanda yake na larabci. Haka a cikin suratul Nahl a aya ta 103, wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar, sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Da haka alqur'ani da larabci aka saukar da shi, duk abin da gani ciki to na larabci ne. Me yasa ya Ubangiji ta'ala ya zaɓi harshen larabci ya saukar da alqur'ani? Domin shi ne harshen da ya fi yalwa a cikin harsunan duniya gabaki ɗaya. Harshe ne wanda yake yana da yalwa ta kalmomi, yana da faɗi ta fuskar kalmomi. Mawuyacin abu ne ka ɗaga wata kalma a larabci a ce maka babu ita, amma ka ɗauki harshen Hausa sai a ɗaga wata kalma sai ka ji an ce Hausawa ba su da ita, sai sun yi ne sai sun aro a wajen waɗansu. To haka duk yaren da ka sani. Sannan kuma alƙur'ani larabci yare ne wanda yake cike da fasaha da balaga a cikinsa. To shi yasa ya sai Ubangiji ta'ala ya saukar da alƙur'aninsa a cikin harshen larabci. Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan Wa sarrafna fihi, Allah ce sannan mun hore a cikin alƙur'anin min alwa'id, bayanai ko alƙaura na azaba, wanda ya kaza za a yi masa azaba, wanda ya masa kaza za a yi masa azaba, akwai a cikin alƙur'ani. Allah ce mun yi haka ne la'allakum yattaqun, ko bayan mu sun ji tsoron Allah, sun ji tsoron shirka. Aw yuhdithu lahum dhikra, ko kuma wannan alƙur'anin yuhdithu ya haifar musu da tunawa cewa mun yi laifi kaza bari mutu ba, cewa in mutum ya yi kaza za a halakar da shi bari mutu ba. To dan ya zamanto yana tunatar da su, ai mau'izatin, dan ya zama wa'azi. Naka alqur'ani wa'azi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin alqur'anin sa a wurare da dama: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kaga alqur'ani wa'azi ne kenan. Dan haka alqur'ani wa'azi ake yi da shi, a karantar da mutane, a faɗa musu abin da Allah yake nufi, a nuna musu abin da Allah baya so. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mi gaba.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Na'am, walamma kana talaqa alquran min almalak fihi sa'ubatun lil bashar, wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam tabi'u Jibril fa yaqra'u qabla an yafruga Jibril min alwahyi hirsan ala alwahyi wa shafaqatan ala alquran mukhafatu nisyan, huwa kalamullahi wa risalatihi ila ibadihi, fa fi dhalika ma fihi min almushaqqa lahu, ma annahu qala Allah ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, fasahhala Allah dhalika wa nahahu anil mubadara faqala. To lokacin da ya kasance alqur'anin nan an ce an saukar da shi da larabci, to wajen saukar da shi mala'ika Jibril ne ya dinga zuwa manzon Allah da shi. To ku lura, mala'ika ne malami, almajiri kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma dan adam ne. Dole za a sami mala'ika da mutum ba ɗaya ba ne ba. So dole ne manzon Allah ya gamu da tsanani wajen ɗaukar alƙur'ani. Shi ya sanya Allah ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Manzon Allah ka shirya, lalle mu za mu ɗora maka wani magana mai nauyi, alƙur'ani kenan. Sai zamanto idan manzon Allah yana ɗaukar wahayi, in ka ga yadda manzon Allah yake zufa, ko mun san yadda ake, za ga yana zufa, to wahayi yana shiga kenan. Har ma wani a cikin sahabbai yake cewa da a ce lokacin da ake saukowa manzon Allah da wahayi zai ɗauki kafar sai ya ɗora bisa cinyar wani, sai tare ta take cinyar. Kun gane? Ka lura idan ana tura wani abu cikin waya, ana tura wani bidiyo mai nauyi, ita kanta waya kake gani tana yi, sai ga ta daɗe bata ɗauka ba, ko ba haka ba, ya fi ƙarfinta ne. Amma idan bai da nauyi, cikin sakan 2 sai ka ji kawai har ya shiga. Amma ka zo kana tura wani abu mai nauyi, sai ga sai yi ake, sai yi ake, sai yi ake. Ko za ka yi uploading ɗin wani abu a internet, sai ga an daɗe kana ta yi, ya ƙi tafiya. Kamar haka ne. Su lokacin da manzan Allah za a zo a kawo masa wahayi daga wajen mala'ika, sai ya zamanto manzan Allah yana gamuwa da tsanani da kuma kunci. To wannan ya sanya idan mala'ika ya zo yana karanta wa manzan Allah ayoyin, sai manzan Allah yana son a yi sauri a gama. Da haka da mala'ika ya fara karantawa, kafin ya je ƙarshe sai manzan Allah ya bi shi, sai ya biyo shi. Saboda me? Saboda yana son ya sauri ya hardace, don ya sauri shi ma ya isar da wannan saƙon ga mutane, saboda yanayin da yake samun kansa na mushakka lokacin da wahayi yake sauka ɗin nan. To sai Allah ta'ala yake ce masa, ya kai annabi, wala ta'jal bil qur'ani, kada kai gaggawa wajen kwaikwayo ko karanta alqur'ani lokacin da mala'ika ke karanta maka, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, tun kamin ya ƙara karanta maka wahayin da aka aiko shi da shi. Ka daina haka. Mun gane? Za ku tuna can wani wuri Allah ta'ala ya manzan cikin suratul qiyama ko la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Nan ma saƙon iri ɗaya ne. Allah ta'ala Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina motsa harshenka lokacin da mala'ika yake karanta maka alqur'ani dan kai saurin hardace abin da aka faɗa maka. Allah ce ka bari sai ya gama, mu za mu sanya wannan abin cikin zuciyarka sannan ko mu tsare shi a cikin zuciyarka. To da wannan ayoyi suka sabka sai zaman to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daina gaggawar hardace abin da aka sabkar mashi na ainihin alkur'ani, sai zamanto yana bi a hankali a hankali ba tare da ya sanya gaggawa ba, kamar yadda Allah mai girma da ɗauka ya ba shi wannan umarni cewa ne fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce fata'ala Allahu, lalle al'amarin Allah ya girmama ya ɗaukaka, al-maliku al-haq, wanda yake shine mai mulki na gaskiya, al'amarinsa ya girmama amma ya ƙulul mushrikun, dangane da abin da mushrikai suke faɗa. To bayan da Allah ta'ala ya faɗi girmansa da kuma isarsa da buwayarsa da fin ƙarfinsa da rinjayensa ga abin da mushrikai suke faɗa, sai ya ce fala ta'ajal, ya kai annabi, fala ta'ajal, wala ta'ajal, kar kai gaggawa bil qur'ani wajen karanta alqur'ani, min qabli an yuqda alayka, tun kafin a gama karanta maka wahayuhu, wahayin da aka zo maka da shi. Wa qul rabbi zidni ilma. Allah ya ce wa annabi kai ta addu'a, kai ta addu'a, kana roƙon Allah, kana cewa rabbi ya Ubangiji zidni ilman, ka ƙara mani ilimi, ka ƙara mani ilimi, ai bil qur'ani, na alqur'ani. Wa kullama anzala alaihi shay'un minhu zadahu bihi ilmahu. Duk lokacin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama to wannan abin da aka saukar mashi ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi. Da wannan ne malamai suke cewa wannan ayar tana nuna falalar ilimi, domin duk cikin ni'imar duniya wadda ka sani, Allah mai girma da ɗaukaka bai ba manzon Allah dama ya roƙi wani abu daga cikin ni'imomin duniya ba sai ne sai ilimi. Wa qul rabbi zidni ilma, Allah ce ka ce ya Allah ka ƙara mani ilimi. Ashe ilimi na da muhimmanci, da haka ya zama wajibi mu tashi mu nemi ilimi ɗin nan. A addinin musulunci addini ne na ilimi, shi yasa za mu ga wahayin farko ma da aka fara yi wa manzon Allah yana magana akan ilimi ne. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka alladhi allama bil qalam, har zuwa ƙarshen ayoyi 5 na cikin suratul Alaq. Maganar ilimi ce akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana a hadisi yake cewa dalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Musulman farko da neman ilimi aka san su, suna shagaltuwa wajen neman ilimi. Daga baya ne al'amarin musulmi ya lalace, muka dawo baya a wajen ilimi. Nan kuma idan an ce ilimi hadda na zamani, domin duk ilimin da ka sani Allah ne ya zo da shi, alƙur'ani ne ya zo da shi. To sai zamanto mun ci baya, an bar mu a baya a ilimin addinin mu ne baya, a ilimin zamanin ma kuma mu ne baya. Kun ga wanda ya sa a makarantarwa ta addini. Don haka wajibi ne kowane musulmi ya dage wajen harkar neman ilimi, a nemi ilimi na addini, a nemi ilimi na zamani. Kuma kamar yadda ake cewa ba a gama neman ilimi, to kai ma kar ka gama neman ilimi. Ya zama to kullum kana bisa hanyar zuwa makaranta don ka ƙara iliminka, ka ƙara haɓaka iliminka, ka sai da za ka bauta ma Allah ta'ala. To yau sai muke sakaci, mutane sai ya zama to sun kasu gida uku wajen neman ilimi. Wani shi yana zuwa ya nema, sannan kuma yana ɗora iyalansa akan neman ilimi, matansa suna neman ilimi, ‘ya'yansa ba suna neman ilimi. Kaga ya haɗa uku kenan, shi yana nema, matansa ba suna nema, ‘ya'yansa ba suna nema. To wannan ya rabauta. So ake a ganka ka je neman ilimi, a ganka kana karantar da matanka ko ka ba su ilimi izini su je su nema, a ganka kana karantar da 'ya'yanka ko ka ba su izini su je su nemi ilimin nan. To wanda ya haɗa ukun nan ya ci nasara. Akwai kuma da yawa mutane wanda haka suke. Wani shi kuma zai je neman ilimi, amma ba ruwansa da ilimin matarsa, ba ruwansa da na 'ya'yan shi, shi ba ruwan shi, amma shi kuma yana yi. Wannan shi ba ya samu matsala. Da kashi na uku, wanda shi kuma bai yi, Amma tsaye yake ya ga yayansa da matan sun yi. Zai tura yaransa islamiyya, zai biya musu kuɗin islamiyya, zai tura matan, zai biya musu komai, zai sai musu littafi, zai musu uniform, kuɗin wata zai biya. Amma shi kuma ya toge wajen makaranta, inna ha huna qa'idu, mun tsaya nan. To kaga wannan shi ma kuskure ne. Abinda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kare kanku, sai Allah ce da na iyalanku daga wuta. To ana kare kai ne da na iyalai daga wutar jahannama ta hanyar ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, ya amfanar da mu abin da muke nema na ilimi. Shi yasa za ga a cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai da yawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman Allah ta'ala ya bashi ilimi, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi umarni a nan cewa ya roƙi Allah ilimi. Hadisi ya zo daga sayyidina Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah ya kasance yana addu'a, yana cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman walhamdulillahi ala kulli halin. Hadisi Imam Tirmidhi. Sannan manzon Allah ya kasance yana neman tsari daga jahilci, yana cewa a'udhu billahi min hali ahlin nar. Ya Allah, ina neman ka kare ni daga halin yan wuta, shine ba sa neman ilimi. Su da haka mu tashi mu nemi ilimi, da fatan Allah madaukin sarki ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Ana za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi a kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam a aya ta 115 insha Allah ta'ala a cikin wannan sura. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya neman mu a Tumblr, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji.